Sauraro, barka da warhaka, ga kanan labaran. Wani sabon hadarin jirgin kwale-kwale ya sake halaka mutane fiye da 30 a jihar Sokoto ta Najeriya. Paul Kagame na Rwanda ya gargaɗi manyan ƙasashe kan yi wa Afirka katsalandan a harkokin cikin gida. 'Yan wasannin Olympic sun fara ficewa daga Faransa bayan kawo ƙarshen gasar da aka faro a watan jiya. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wani hadarin kwale-kwale a ƙaramar hukumar Wamako da ke jihar Sokoton Najeriya ya ritsa da mutane 35, akasarinsu 'yan mata da ƙananan yara 16, a gulbin Ɗinɗage. Faruk Muhammad Yabo ya tuntuɓi mai baiwa gwamna shawara kan ayyukan agajin gaggawa Nasiru Garba da ke wurin aikin ceto, kuma ga bayanin da ya masa.
To, lamari dai ya faru ne wanda ibtila'i Allah ya kawo. Mun zaka mutane kusan 35 su Allah kawo ma wannan matsala. Amma cikinsu wajen mutum 16 sun fita da rai. An tsamu mutum guda da wanda baya da rai.
To a taƙaice me ya yi sanadin wannan hadari?
To sanadi dai shine yara na 'yan mata da maza waɗanda za su tafi wurin bugun shinkafa da sharin shinkafa ƙetare gulbi. Sun zo sun yawa, sun taru, sun cika, sun yi overloading jirgi. Shi ko jirgi duk sadda kai overloading nashi, to fa za a samu matsala.
Kuma dukkaninsu daga nan ɗin ɗaye ne.
Wanga ma da ya mutu wanda an ka ɗauko na garin ƙanin Turuna kusa garin Ɗunɗaye. Ba wa 'yan garin Ɗunɗaye kaɗai na ba. Da 'yan ƙauyukan nan duka akwai su. A wannan damar da muka samu mun zo da ni da nema da ma'aikatansu da na ma'aikata na SEMA.
Kalaman Nasiru Garba, wato mai bawa gwamna shawara kan ayyukan agaji a jihar Sokoto. Duk da yadda gwamnatin Najeriya ta kashe tsabar kuɗi naira biliyan 12 kan 'yan wasanta 82 da suka halarci gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta Olympics da ta gudana a Faransa, 'yan wasan ƙasar sun kammala wasannin ba tare da samun lambar yabo ko guda ba, batun da tuni ya haddasa kakkausar suka daga bangarori daban-daban, musamman masu sanya idanu kan yadda harkokin wasannin ke gudana a ƙasar. Sojojin da ke mulki a jamhuriyar Nijar sun zargi wasu ɗaiɗaikun 'yan ƙasar mazauna Najeriya da yunƙurin yi musu zagon ƙasa a harkokin cikin gida. Majalisar Sojin Nijar ta yi zargin cewa ko shakka babu akwai tarin 'yan ƙasar mazauna ƙetare da ke yi wa gwamnatin sojin ta Nijar maƙarƙashiya, musamman a makwabciyar ta Najeriya. Wani dai ba shine karan farko da sojin na Nijar ke zargin kitsa musu maƙarƙashiya daga ƙetare ba. Wasu sabbin hare-hare da mayaka masu ikirarin jihadi suka kai kan tawagar dakarun sojin Burkina Faso ya halaka mutane da dama a ƙarshen mako. Bayanai sun ce mayaƙan sun yi wa dakarun na Burkina Faso kwantan ɓauna ne a yankin gabashin ƙasar. Sai dai babu cikakken bayani kan asarar rayuka. Wannan na zuwa ne bayan makamancin harin a ranar Juma'a da ta gabata a yankin Bango da ke lardin Tapoa na ƙasar. 'Yan ƙasar Kamaru sun fara zaman makoki na kwanaki 5 domin jiyayin mutuwar tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa Issa Hayatou, wanda ya rasu a makon jiya. Maryama Mumini na ɗauke da rahoto daga Yawunde.
Ranar Alkamis 8 ga watan Agustan nan ne na shekara ta 2024 duniyan ƙwallon ƙafa ta Afirka suka shiga alhini game da sanarwar rasuwar Issa Hayatou, tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF. Ya rasu ne a jajiberin shikarsa shekaru 78 a birnin Paris bayan ya sha fama da rashin lafiya. Tuni 'yan Kamaru suka fara jimamin rasuwarsa.
Issa Hayatou rasuwansa ya yi mana zafi da gaske, domin mutum ne da muka rinka cin ƙahu da sunan shi a wasan Afirka gabaki da shan ce ma har da na duniya. Na biyu kuma, abin da ba za mu taɓa mantawa ba, kafin ya sauka wannan gadon sarautan ya gyaggyara abu da dama, kamar haɗin kofin duniya da aka yi a Afrique du Sud an 2010, kamar da ya samo wa kuma Afirka matsayi ake ɗaukan ƙasashe biyar saboda nuna tasirinmu a duniya gabaki ɗaya.
Mun kaɗu matuƙa da muka ji labarin rasuwarsa. Gaskiya ba za mu iya mantawa da shi ba. Shine wasu sauye-sauyen da ya kawo a harkar ƙwallon ƙafa Afirka, kamar wasan CHAN da ake gudana a Afirka da ita kanta babbar gasar ta CAF.
A watannin ƙarshe na rasuwarsa, an naɗa Isa Hayatu ne bisa umarnin shugaban ƙasa a matsayin shugaban hukumar gudanarwa da ƙwallon ƙafa ta ƙasa. Tuni CAF da mambobinta suka yanke shawarin yin ƙasa-ƙasa da tutocinsu na tsawon kwanaki 5 don martaba marigayin. Maryam Mumini daga Yawunde, RFI Hausa.
Jiya Lahadi aka rantsar da shugaba Paul Kagame a wa'adi na huɗu na mulkin Rwanda, wanda zai ba shi damar dorawa kan ayyukan da yake kan yi wa ƙasar ta gabashin Afirka, duk da cewa yana fuskantar tarin matsaloli, ciki har da taɓarɓarewar alakarsa da ƙasashen makwabta. Bayan rantsuwar kama aiki a gaban dandazon mahalarta bikin rantsuwar, ciki har da shugabannin ƙasashen ƙetare, Kagame ya gargaɗi manyan ƙasashen duniya kan su kaucewa tursasa ƙasashen Afirka aiwatar da manufofin da ba raɗin kansu ba. Gade kaɗan daga kalamansa.
We have more in common than we think.
A matsayinmu na ƙasashen da ke cikin duniya, muna da abubuwan da suka haɗa mu fiye da yadda muke tunani, kuma a tsakaninmu muna da damar da za mu iya gyara, sabuntawa ko kuma saitawa. Wannan bai zama cewar dole mu cimma yarjejeniya a kan komai ba, amma dole mu mutunta abin da kowane ɓangare ya zaɓa da kanmu. Yin abin da za mu iya yi a hanyoyinmu. Babu wata dama da manyan ƙasashen duniya ke da shi na tilasta abin da suke so su ga sauran ƙasashe sun bi, ko kuma su ƙirƙiri ƙarya domin ɓoye gaskiyar lamura. Dole mu bijirewa wannan matsayi, ko da kuwa ana tirsasa mana, kuma babu wani dalili na rashin gaskiya a duk inda ya faru, ko a kanmu aka yi a matsayin 'yan Afirka, ko kuma mu muka yi wa kanmu.
Or inflicted by ourselves.
Fassarar kalaman Paul Kagame. Alƙalaman mutanen da suka mutu a iftila'in zabtarewar laka a wani sashen zubar da shara can a Uganda ya ƙaru zuwa mutum 21, daidai lokacin da jami'an kai ɗauki ke ci gaba da aikin ceto rayukan da suka ɓace. Tawagar ƙwararru na Hukumar Lafiya ta Duniya WHO na shirin haɗuwa a ranar 14 ga watan nan don tattaunawa kan yiwuwar ayyana dokar abaci kan annobar ƙyandar biri da wasu ƙasashe ke fama da ita, musamman Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, ƙasar da zuwa yanzu cutar ta kashe tarin mutane. Shugaban hukumar shirya gasar Olympics IOC Thomas Bach ya yaba da yadda 'yan wasa suka nuna ƙwarewa wajen gudanar da wasannin gasar da birnin Paris ya karɓi bakonci. Ya dai bayyana hakan ne a lokacin bikin rufe gasar da ya gudana a babban filin wasa na Faransa, wato Stade de France. Ka misali da ya halarci bikin ya haɗa mana rahoto.
Thomas Bach ya ce ya kamata a yaba da namijin ƙoƙarin da 'yan wasan suka yi wajen nuna haɗin kai ba tare da la'akari da rigingimun siyasar da ke tsakanin ƙasashensu ba.
You praised each other. You respected each other, even if your countries are divided by war and conflict.
Tun da farko a jawabinsa, shugaban shirya gasar Olympics na birnin Paris, Tony Estanguet, ya ce yadda gasar ta gudana ba za a taɓa mancewa da ita ba, don haka ya ce ya zama wajibi a yabawa 'yan wasan bisa irin namijin ƙoƙarin da suka yi.
On behalf of billions of sport lovers across the five continents, thank you very much.
Gabanin kammala rufe bikin, magajiyar garin Paris Anne Hidalgo ta miƙa wa takwarata ta birnin Los Angeles da ke ƙasar Amurka Karen Bass tutar gasar Olympics, kasancewar birnin ne zai karɓa bakuncin gasar na shekarar 2028.
To mazauna jihar Zamfara da ke Najeriya na ci gaba da bayyana damuwarsu akan yadda rashin fahimtar juna tsakanin gwamna Dauda Lawal da ƙaramin ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Bello Matawalle ke ci gaba da zagon ƙasa ga shirin samar da zaman lafiya a jihar. Dangane da wannan, wakilin mu a Sokoto Faruk Muhammad Yabo ya tattauna da Farfesa Bello Basa na Jami'ar Usmanu Danfodiyo, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Malam, maganar matsalan tsaro ce ya musamman a jihar Zamfara. Akwai gwamna, akwai minista, amma kuma har yanzu wannan lamari ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Watan ga irin al'adar mu da yake na siyasa, abu ne mawuyaci a ce ka yi kokuwa da mutum ga siyasa kuna takarar gwamna, bayan ka ci zaɓe ka da shi, yana da buƙata a ce a yi mishi minista kuma ku samu zaman lafiya a jiha, shi na da wuya daidaitawa.
Ko da jam'iyyar ku guda kun kai zaɓen share fage tare ya kashe ka, zama na da wuya ga irin al'adar mu ta siyasa, balle jam'iyyunku daban-daban.
Kamar sakacin daga ina ke?
Siyasa ita ce ta taɓarɓare a arewacin Najeriya ƙwarai da gaske, wadda ta kawo kowa shi na tsoron shi magana, bale shi tsawata abubuwa su tafi daidai, kada shi laifi. Ana ji ana gani wankin hula ya kai arewacin Najeriya dare. Manya suna tsoron su yi magana da su da sarakuna da kuma malamai suna tsoron su yi magana, don kowai magana za a tura yare 'yan siyasa a yi ƙoƙari a samun mai wata jam'iyya, a ce jam'iyya kaza shi ke yi. Sannan kuma kowace jam'iyya ta zo ta kafa gwamnati, ita kuma za ta ƙoƙari ta kore waɗanda take gani kamar ba su ba ta goyon baya ba. To daga nan su kuma sai su yi ta iza wuta. Ba fatar su a samu zaman lafiya ba, fatar su watan taɓare ta taɓarɓare, sai shi kasance zuwa gaba suna da abin da za su zo su yi hira a kai ne, sannan kuma su yi kuwa su yi ƙoƙari su kada gwamnati da ke sama. Don haka in ka dubi siyasa mu, 'yan siyasan mu da manyan da ƙanana, ƙasa ba ta sha musu kai ba. In ma ƙasa tana kamawa da wuta, in dai su biyan buƙatar su ya zo, to babu ruwansu da komi. A Zamfara kana gani ga minista na tsaro ne, ƙaramin minista, ga kuma gwamna, jam'iyyunsu daban. Amma babu yadda za ka yi duniya su iya haɗa kansu domin mutanen Zamfara. Ba su iya haɗa kansu. Sun raba mutane a kan siyasa, sun raba ma ko su 'yan bindigar da addaji sun raba su. Kowane yana da waɗanda ke maganganu suna nuna goyon baya zuwa gare shi. Sannan sun raba sarakuna, sannan sun raba jami'an tsaro. Wannan shi ya kama Zamfara bala'i.
To mutane da yawa suna zargin gwamnatin tarayyar Najeriya, musamman ɓangaren shi minista. A nan wa ya fi dacewa a ɗora wa laifi?
Ai mun shekara 8 ƙarƙashin shugaban ƙasa ɗan arewa, kuma mun ka shekara 4 wanda a gwamnan Zamfara a wannan lokaci shi kuma yana cikin jam'iyya wadda ke gwamnatin tarayya. Amma me an kai? An samu zaman lafiya Zamfara? Wanda ya shugaban ƙasa a wannan lokaci shekara 8, jihar su ta Katsina ta zauna lafiya? Ashe kaga wannan rashin kishi da rashin tsoron Allah namu ne, ba na wani ba ne. Shi yasa shi babin da za ka yi kai zaton cewa Dauda Lawal zai zauna lahiya da shi da Matawalle, domin Matawalle na bisa mulki, yana jin daɗin mulki din. To bayan ya faɗi zaɓe, ai mai minista na tsaro. Zamfara na cikin wuraren da ba su da tsaro. Duk yanda aka yi bashiwa da wuta da saɓi ba su haɗuwa wuri guda. Wannan.